Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Zaman 'yanci ya fi zaman aure. Ci gaban labarinku kashi na 5 wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Da wannan tunanin ta ji ana taɓa ƙofar tata, ta zura hijab ɗinta ta buɗe ƙofar. Ganin Haris ya sa ta jin wani ƙunci a ranta ta ce, "Lafiya?" Shiga ya ɗakin ya mayar ya rufe, ya tsaya jikin ƙofar yana kallonta. Ta nemi guri ta zauna, ya tako a hankali, ya iso tsakiyar ɗakin ya haɗe hannunsa a ƙirjinsa ya ce, "Matsalar ku ɗaya da kuka kasa gane matsala ce cikin rayuwarku. Ita ce yayar mahaifinki kuma mariƙiyarki Hajiya Turai. Me aibin kange ki domin tseratar da ke daga halin da kike ciki da ake ƙoƙarin yi da take yaƙi da hakan?" Wata uwar harara ta watsa masa ta ce, "Yanzu me kake so ka ce, me kake so na gane?" Murmushi ya ce, "Ba za ki gane ba, amma ki sani wannan matar da kika ɗauka uwa ita ce musabbabin komai da ke bibiyar rayuwarki, tun daga kan mahaifiyarki har kawo yanzu." Ɗaga masa hannu ta cikin ƙaraji ta ce, "Ya ishe ka maƙiyin Allah, ka tsaya iyakar matsayinka, kada ka ce za ka shiga hurumin da ba naka ba, ban cika son shishigi cikin rayuwata ba. Wai kai meye ma haka na neman dole sai ka shigar da kanka rayuwata, kamar yadda ka shiga ta mahaifina?" Kaɗa masa yatsa ta ce, "To ina baka shawara ka dawo cikin nutsuwarka, ka tsaya iyakar matsayinka, in ƙare maka zance ƙarshen rantsuwa, wallahi tallahi, ko Zulaihat da ta kawo ni duniya ta ce za ta shiga tsakanina da Mama Turai, zan iya keta mata rigar mutunci, sai dai darajar haihuwa ta ƙwace ta, balle kai banza a banza." Saukar wani mugun mari ta ji a fuskarta, dafa kuncinta ta yi, ta ɗaga hannu za ta rama, ya riƙe hannun daidai lokacin da Dad ya buɗe ƙofar ya shigo. Saurin waskewa Haris ya yi ta hanyar jan yatsun nata ya ce, "Ki ringa kula wajen buɗe ƙofa. Allah ya taƙaita baki bugu sosai ba." Cike da baƙin cikin kasa samun damar ramawar ta ce, "Okay, thanks." Daga haka ta juya ta zauna a gefen gadonta. Prof Ahmad ya ja fasali ya ce, "Dota, ina ganin haƙuri za a yi da karatun nan naki, yayi Turai ta matsa sai dai ki dawo gaban taki." Ɗagowa ta cike da jin daɗin hakan a ranta ta ce, "Amma kana ganin babu matsala, Dad?" Shafa sankonsa ya ce, "Hakan shine za a yi, ki shirya ranar Asabar za ki tafi." Jinjina kai ta tana ajiyar zuciya. Kwanciya ta yi bayan sun fita, ranta ya yi fari, ta fi son komawarta Naija ko banza, za ta ci gaba da rayuwa cikin salama. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ɓatawa Hajiya Turai, da ran Hajiya Turai ya ɓaci, gara ta ɓata ran kowa a duniya. Tun washe gari Laraba ta fara shirye-shiryenta. Asabar da safe, zakara ya ba ta sa'a, ta ɗauki hanyar inda ta fi wayo cike da zumuɗi. Rabanta da Hajiya Turai watanni 7 kenan, ko sanda tana Naija ɗin sun kwana 2 ba su haɗu ba. Lokacin da ta isa, ɗanwan babanta Abbas shine ya je ya ɗauko ta daga airport. Tunda suka taho yake kallonta yana mamakin wayewar da yarinyar ta yi, yana mamakin yadda ta ɗauki rayuwarta. Suna isa ta yi tsalle ta rungum Hajiya Turai. Tana dariya, ita ma dariyar take, ta ce, "Har na ji salama da ganinki, amma da ana neman raba ni da ke, haba dota, ko aure ba na fatan ya raba ni da ke." Dariya ta yi ta ce, "Hajiya kenan, ai ni ba zan yi aure ba, rayuwa da ke tafi min komai daɗi." Shafa kanta ita ce, "Haka ne dota, ni ma na fi son haka." Ciki suka shiga, ga mamakinta ta ishe wani kyakkyawan matashin saurayi zaune a falon da kwaf na kofi a hannunsa yana kurɓa. Kallo ɗaya ta yi masa ta kawar da kai daga gare shi saboda yadda ya kafe ta da lulu ice ɗinsa. Ta gifta shi ta wuce. Hajiya Turai ta ce, "Hindu, baki ga baƙo ba ne?" Kawar da kai ta ce, "Na gan shi, barka." Da wannan ta shige ciki ta faɗa bayi domin yin wanka. A falon kuwa Hajiya Turai ce ta dubi Ammar ta ce, "Wannan shine kaɗai burinka?" Murmushi ya ce, "Idan ya kasance aiki ya yi yadda nake so, zan cika miki 3 millions, kuɗinki ya zama 5 millions." Hajiya, tun ranar da idona ya fara tozali da wannan bebin, kullum na tuna ta sai sandar majalisata ta tsiyayar da ruwa.
Muddin kuɗi zai yi wannan aikin, to ina so ta zame min kamar mata. Murmushi ta yi ta ce, "Haha, yaro kenan, ai in dai za ka saki kuɗi, ni kuma zan koma gurin bokayyar da ta bamu wannan sa'ar. Zan nemo maka sa'ar da za ta kawo kanta da kanta. Yanzu dai bari na je na haɗa mata jus ɗin da zan zuba mata maganin, mu jira mu ga abin da zai faru." Miƙewa ta ta nufi kicin, ta ɗauko lemon kankanar da ta yi, ta ɗauko wani ruwan magani a leda ta tsiyaya a ciki. Ta juya ta ɗauki madara ta zuba a ciki, ta ɗauka ta nufi ɗakin Hindu. Fitowarta a wanka kenan tana shafa man Pure Skin ɗaure da tawul, ta ɗago suka yi ma juna murmushi. Tsiyaya mata jus ɗin ta yi a kwaf ta miƙa mata ta ce, "Na san zai burge ki sosai kuma za ki ji daɗinsa." Hannu ta sa ta karɓa ta kai bakinta ta kurɓa. Ta limshe idonta ta ce, "Uwata ta fi ta kowa, tabbas ina alfahari da ke saboda ƙaunar da kike nuna min." Shafa fuskar ta Hajiya Turai ta yi lokacin da ta miƙa mata kwaf ɗin bayan ta shanye abin da ke ciki. Ta ci gaba da sanya kayanta cike da farin ciki. Hajiya Turai ta juya ta fita a ɗakin. Tana zuwa ta yi wani tsallen murna ta ce da Ammar, "Finish, na gama nawa, saura naka, amma baka ba a hankali, kar ka farka min ita." Wani farin ciki ne ya cika zuciyar Ammar, ya miƙe cike da alfahari ya ce, "Tabbas Hausawa sun ce, duk wanda ya ƙi sharan masallaci, to zai share ta kasuwa ba ko sisi. Hindu, na jima ina bin ki, ki amince na aure ki kinki. Idan na karya miki alƙadari, na rusa miki tsari, na san hakan zai bani damar mallakar ki cikin sauƙi." Da wannan kalaman ya shiga ɗakin ya ishe ta kwance cikin yanayi na bacci da kuma gushewar hankali. Hakan ne ya ba shi damar isa gare ta, ya miƙa mata hannu ta miƙa masa, ya miƙar da ita yana ƙare mata kallo cikin yanayi na buguwa ta ce, Kana waye ya ce ka zo?" Lumshe idanunsa ya buɗe su a kanta ya ce, "A lokacin da nake bibiyar ki, ki amince da ni kinki, saboda ke na dawo ƙasar nan a wannan karan da shirin ko ta kwana, domin na ɗanɗana zumar da kike ɓoyewa." Wani ta yi ta faɗa jikinsa, ya ɗauke ta ya aza ta a gadon, ya ɗauki wayarsa ya kira nambar abokin nasa, kira ɗaya ya ɗaga ya ce, "Za ka iya shigowa, akwai camama yau a gidan Hajiya Turai. Haƙana ya cimma ruwa kamar yadda muka saba, na kashe 5 millions, za ka bani ribar 2 million, ka yi komai babu komai, hakan zai baka damar zama komai." Wata dariya ya kece da ita ya ce, "Sauka ta kenan domin sai ta sa'a. Zan shigo yanzu, ko kuma ka sanar da Turai muna buƙatar za mu kai ta otal. Idan komai ya kammala za a dawo mata da ita." Hakan ce ta faru, Hajiya Turai bata ji kunyar sallama musu Hindu ba. Ammar ya ɗauke ta suka nufi wani babban otal da ke cikin garin Kano. Kwantar da ita Ammar yana son hutawa da bebin, sai dai ya san halin ogansa sarai, zai ci mutuncinsa a kan wannan lamarin. Bai jima da zuwa otal ɗin ba sannan baƙon ya iso, fuskarsa a rufe ya shiga ɗakin ya kafe Hindu da ke kwance saman gadon da manyan idanunsa yana nazarinta, kafin ya sa hannu ya ɓalle botul na wandonsa, sannan ya cire rigarsa ya zara kayansa gaba ɗaya ya kama sandar majalisarsa yana shafawa zuciyarsa cike da nishaɗi, yau zai lolewa burinsa, tabbas Hindu za ta ji maza da gaske. Matsawa ya zauna a gefenta ya fara shafa fuskarta, yana jan dogon hancinta zuwa lokacin tuni tunaninta ya jima da gushewa. Zare mata rigarta ya ɗora bakinsa saman albarkatun ƙirjinta. Ta ja wata ajiyar zuciya tare da shafa kansa ta ce, "Oh." Daga haka bata kuma cewa komai ba, shi kuma ya samu dama saboda haɗin kan da ta bashi. Ya rinƙa tafiyar da ita da salon ƙwarewa na manyan 'yan bariki. Har ya kai ga hanyar ƙarshe ta ƙanƙame shi tana jijjiga kai na masifa saboda azabar da take ji da ke akwai rangwamen ƙwari a budurcinta saboda ƙwaƙular da tsotson da gurin yake sha gurin mata abokan harkarta. Ya sa bai ja dogon lokaci ba ya huda ta ya shiga duniyar luntsum. Ai kuwa ya sha kuka cizo da ya ƙushi duk domin ya ƙyale ta, shi kuwa yanzu ma ya fara lolewa 7 millions ɗinsa. Lokacin da ya samu kansa ya zuba mata idanu ta gefe sai hawaye take fitarwa. Cike da jin haushin kai da tausayi ya sanya hannu ya share mata hawaye ya ce, "Ina son ki Hindu, Haris na ƙaunar ki, ki yi haƙuri.
Wannan shine hanya ɗaya da zan bi domin mallakarki, kuma ita ne hanyar da zan bi wajen tabbatar miki da Mama Turai ba mai ƙaunarki ba ce, tunda za ta iya sadaukar da budurcinki a kan kuɗi. Hawaye ya share a fuskarta ya ce, "Ita ce sanadin komai na rushewar rayuwarki, ba don raina yana so ba, zan ja ki a jikina na maishe ki matata kafin Fatiha domin tseratar da ke daga karuwanci mai lasisi har zuwa lokacin da za ki amince min mu yi auren sunna. Mahaifi 'ya'yan sunna." Miƙewa ya yi wanka ya fice daga ɗakin, ya nemo abubuwan da ya san za ta buƙata na taimakon gaggawa. Ya ajiye, sannan ya rubuta 'yar ƙaramar takarda ya ajiye mata ya fice daga ɗakin. Bata kuwa farka ba sai tsakiyar dare ta buɗe idanunta ta ji sun yi mata nauyi, ta sauke su a kan ɗakin da take ciki. Gabanta na faɗuwa ta yunƙura domin miƙewa, ga mamakinta ta ji cinyoyinta da matse matsinta na yi mata wani azababben ciwo. Ta miƙe da sauri ta kai hannunta gabanta ta ji shi shi ma ya kumbura, nan ta dafa kanta tana furta hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya illahirin jikinta ya rinƙa rawa, ta sa hannu ta dangwalo ruwan da ke fita a gabanta. Ta sunsuna a tsorata ta ce, "Spam, na shiga uku, waye ya kawo nan, me ya faru da ni? Fyaɗe aka yi min, ya salam." Tsabar tashin hankali da firgici ba ta san sanda ta duro a gadon ba, ta fara laluba ɗakin ta ko'ina, burinta ta ga wanda ya kawo ta ɗakin har ya aikata mata abu mafi muni da ta tsana a rayuwarta. Amma ba ta iya ganin kowa ba sai ƙaramar takarda da aka ajiye mata. Ta sanya hannunta na rawa ta ɗauka, ta buɗe, da manyan baƙi aka rubuta cikin harshen Nasara, ta karanta da Hausa kamar haka. Hakika yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin talikai da ya tseratar min da mutuncin matata ta sunna. Tabbas ke ɗin baiwa ce gare ni, alkhairi ce mai Hindu. Ki yi haƙuri da abin da ya kasance a tsakaninmu. Ban so fansar budurcinki ta wannan sigar ba, kuma ban taɓa aminta zan same ki a haka ba. Kawai na yi amfani da damar ne don tabbatar miki da abin da kike kasa ganewa. Wacce kike karewa kike ɗauka matsayin uwa, ita ce ta siyar min da budurcinki a kan ƙananan kuɗi, 7 millions. Tabbas na san za ki gaskata hakan. Idan kika zauna kika yi nazari, ta baki magani kin sha, ta gusar miki da hankali kawai don cikar wani burinta. Rintsa idanunta ta zauna a ƙasa ta saki wani kuka mai gunji tana faɗin, "Waye wannan? Me yake nufi da wannan rubutun nasa? Me dalilinsa na yi mata fyaɗe?" Tambayoyin da take ta jerawa kanta marasa amsa kenan. Jin yadda ƙasanta yake ciwo ya sa ta miƙewa ta dafa bango tana cije leɓenta. Ta shiga bayi ta haɗa ruwa mai ɗumi ta gasa jikinta, ta dawo ta kwanta tana ci gaba da kukanta. Cikin ƙunar zuciya ta ce, "Dad, na yi maka alkawarin tsare mutuncina na matantaka. Allah bai bani iko ba, duk da iyakar ƙoƙarina da na yi. Ban san me yake bibiyar rayuwata da yake ruguza min duk wani burina a kanka ba, Dad. Tabbas ina jin kunyar sake haɗa idanu da kai a wannan yanayin. Wayyo Allah, kai ne Allah, ka aiko da mala'ikun mutuwa ya ɗauke ni na huta." Sosai ta ɓata dare tana kuka mai tsuma zuciya, tana jin kamar ita Diamond Hindu a ce ba ta wuce gadar zaren duniya ba. Wani ɓangaren na ruhinta yana so ya nuna mata yadda aka yi hakan ta faru da ita, sai dai ba a ba ta damar hakan ba. Wannan ta sa dole ta haƙura da takurawa kwanyarta ta tunano mata abin da ta kasa tunawa. Kwana ta yi ba ta rintsa ba, da safe ta sake gasa jikinta ta fito daga otal ɗin. Ta nufi gida babu kuɗi a jikinta, sai da ta je gidan ta shiga tana jan ƙafa ta faɗa tsakar gidan, har zuwa lokacin kuka take. Hajiya Turai da ke tsaye jikin windo ta fito daga ɗakin ta matso gabanta da sauri tana cewa, "Ya salam, me suka yi miki Hindu? Ina fatan ba su yi miki komai ba." Cikin kuka ta ce, "Su waye Hajiya, me ya kawo su gidan nan, garin yaya suka fita da ni a gidan nan har suka samu nasarar yi min fyaɗe? Shi kenan Hajiya, na karya alkawarin da na yi ma Daddy, ba ni da sauran abin da zan ƙara faɗa masa ya aminta da ni. Hajiya, me yasa kika bari suka fita da ni? Wai ma su waye ne?" Cikin kukan munafunci Hajiya Turai ta ƙanƙance ta rinƙa shararo mata ƙarya. ‘Yan fashi ne suka zo, ko da suka rasa abin ɗauka sai suka yanke shawarar ɗaukar ta su kai wa ogansu, a cewarsu wai dama ogan ya daɗe yana neman inda zai ganta.
Tunda ta faɗa mata haka ta sake fashewa da kuka ta ce, "Wallahi in dai wannan shine hukuncin da mutane suke ɗauka akan duk wadda suke jin haushi, to ni kam zan yi adabu da abubuwa da yawa, ciki kuwa har da." Shiru tai tare da miƙewa ta nufi ɗakinta ta kwanta. Yinin ranar Hindu ta yi shi ne kamar marar lafiya, komai ya rikice mata, ba ta da aiki sai kukan nadamar rayuwarta da tsanar halin rayuwarta da take ciki. Tun ranar da lamarin ya wakana, Haris ya rasa nutsuwar zuciya, komai ya ƙwace masa, duk da cewa shi ne ya tura Ammar ya farauto masa budurcin Hindu. A yanzu yana jin ƙunci da ciwon biyewa zuciyarsa ya ci 'yar mutane. Tabbas da ya san da gaske ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba, da ya kawar da kai daga gare ta har zuwa lokacin da zai bi duk hanyar da ta dace ya ga ya mallake ta. Sai dai kash, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Babu wani abu da ya masa saura, ya sake ya biye wa ruɗin zuciya ya afka rami. Hawaye ne yake tsiyaya a idanunsa, karo na farko a rayuwarsa da ya taɓa yin zina. Karo na farko da ya biye wa zugar amininsa Sadiq har ya yi nasarar ɗora shi a keken ɓera, ya aikata abin da ya kasa gogewa a ruhinsa. Juyi ya yi a saman tafkeken gadonsa, idanunsa a lamshe ya ce, "Hindatu, Hindatu, Hindatu." Ji ya yi an ɗala masa duka, ya miƙe zumbur ya sauke idanunsa a kan matar mahaifinsa. Momi kenan. Ya miƙe zaune tare da shafa kai ya ce, "Barka da safiya, Momi." Goron numfashi ta sauke ta ce, "Wace ce Hindatu?" Sosa ƙiyarsa ya ce, "Am Momi." Katse shi tai da cewa, "Kada ka yi min ƙarya, ka faɗa min wace ce Hindatu." Sun koyar da kansa ya ce, "Momi, ita ce wacce nake son zan aura." Zaro ido ta ce, "What?" Shi ma ɗagowa ya suka haɗa idanu, ta girgiza kai ta ce, "Lalle ba ka da lissafi, to ita kuma Ummu ya za ka yi da ita?" Limshe idanunsa ya ce, "Ba wai ba na son auren Ummi ba ne, Momi, sai dai zuciyata ta fi bani na auri Hindatu, saboda ita ce zuciyata take so." Murmushin takaici ta juya ta fice daga ɗakin nasa ta koma cikin gidan ta zauna a falon tana jujjuya maganar ta Haris. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da ta furta kenan tare da ɗaukar waya ta kira nambar Alhaji Mahadi, mahaifin Haris. Bugu biyu ya ɗauka suka gaisa, ta fara kalmashe shi. Bayan ta gama hilatarsa ta isar da saƙonta da cewa, "Ranka ya daɗe, lokaci sai tafiya yake, ban ji kana maganar auren Haris da Ummi ba. Gashi har sun yi graduation ɗin tun bara." Ajiyar zuciya ya ce, "Abin da ke raina kenan. Kada ki damu Hajiya, idan na dawo za a yi komai a gama." Masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku na Ya Fi Zaman Aure, wallafar Fauziya Tasiu Umar. Kada dai a manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, a yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.